Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu kalamai da kasuwar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalle yake yi, musamman ma dai irin yadda hankalinsa ya tashi akan kisan mai gidan nasa wato Halilu Sububu da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa. Za dai ku ji wasu kalamai da kuma wasu soki burutsu da kasuwar goma dan bindigan yake mai nuna alamun ɗaukar fansa. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron kalaman wato kasuwar goma dan bandagan Halilu Sububu na ƙarshe kafin dai jami'an tsaro suka samu nasarar kashe shi. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda kakakin gwamnan jihar Zamfara Idris ya bayyana kan cewa tabbas lamarin ta'addancin tsaron da ke addabar jihar Zamfara tabbas akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, kuma kazalika shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya san da su. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku bidiyon da Bello Turji ya saki, wanda kuma da ƙarshe kuma za mu sako muku irin kalaman Halilu Sububu na ƙarshe kafin dai sojoji su kashe shi da kuma irin tutiyan da
A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe-lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nake daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka-duka ina tabbatar mai duk inga yaje yana iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma har abin da ya shafi har zuwa Anka zuwa Birnin Magaji, ya shafi dai zuwa Cafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana ci ma manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai ga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gari ni Fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, har in ma bai sani ba da ƙiƙiwawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai Birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinƙa fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawari mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane. To mu mun yi alƙawali, in Allah ya yarda mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan da ƙiƙiwawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ƴar uwata Dullu ya halba. To baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka, ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni. Ka sa ka haɗa shi, ka haɗa shi da ƴan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ƴan uwa Sokoto, ba ni da ƴan uwa da ta taɓa arme Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari. Abinda addalilin muka yi faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce, tana cikin riƙon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauye wawa da kake ta cima manya zarahi, ba su tai sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba, kai ma ka hawo ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka ba tsayawa can kana, "A, an yi kaza, a, an yi kaza, a, an yi kaza." To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fahimta da ƙiƙiwawa. Abinda mun ka ce Matawalle, mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai anshi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abun da ni ce mun kashe ɓarayi ya kai su gidan gwamnati, kuma ka koma can ga wancan maganar, ta sai ka saurara.
Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu ya to shi ya ka taho da suwa ka ce a bakka ka duk irin motar da kaka so. Ƙananan hukumomin ga ka san su, wadda kasan birnin Sokoto ka kasan ƙananan hukumomin ga. To mi kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban ta gobe daban? Ni wani da ka faɗa ma a zahiri ka ce ka san inga niki. Wallahi in ka zaka inga niki, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga niki, to billahi allazin wa rasulahu sai dai a haihuwa wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda. Kuma in kana gardama, Bello Turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga an ga gida na ki ba, ko da ka kawon gaban bamin baka tuwa ba kai din, to ka kashe mutane tunda nan nike zaune, har sai ka tsaka kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune, ya duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran kai ce ma ga inga muke, ya ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare. Kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba. Eh, kaga shi ne gaskiyar labari. Amma ba ka komawa ka zo ka yi zane kana tar da mutane, kana lalata ƙasa, kana sa ana kashe talaka yan uwanka da basu ji basu gani ba, kana ƙarya, kana ci da addini, kana ci da addini. Ka tuna annabi wa inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani. Amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti, ka yi mi, ka ce ai kaza. A ba da Allah da kiki ga ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi, ya hika ilimi, ya hika wayo, ya hika sanin darajar Qur'ani. Ina gode ma Allah, al'ummar duniya duk wanda ya gana kuskure ina bashi haƙuri. Na gode, haza wassalamu.
To fa masu sauraro, kun dai ji kamar yadda kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake ta soki burutsu da kuma wasu zance akan malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Bello Asada. Kuma kun ji har kalamai yake akan cewa dole sun kamo shi, kuma kazalika ya sun kashe shi, ko kuma ya sun kamo shi, matuƙar idan ya sake zai ringa fita daga cikin gari yana yawo. Kun dai ji irin kalaman da kasuwar goma dan bindigan Turjin yayi, wanda kuma kun dai ji a ƙarshe inda yake bayyana akan cewa al'ummar duniya duk wanda ya ɓata wa rai to fa yana buƙatar a yafe masa. Wannan kalmar dai ta ƙara fita da hazo. Shan Turjin yana nufin ya tuba ne, ko kuma a kawai dai a cikin waɗannan kalaman ne da ya faɗa akan shahararren malamin yake tunanin idan yayi ba daidai ba a yafe masa? Tabbas zai kashe kasuwar kuma dan bindigan nan wato Halilu Sububu ya yi gagarumin matuƙar sanyaya jikin kasuwar kuma dan bindigan wato Turji. Kun dai ji irin yadda yake magana cikin sanyi, a sanyaye yake maganganu. Haka kuma zalika dai kakakin gwamnan jihar Zamfara wadda ake da suna Suleiman Idris ya yi magana kan rashin tsaro. Idris ya ce shugaban ƙasa ya san duk masu kawo tsaiko kan rashin zaman lafiya da ake fama da shi a jihar Zamfara. Mai magana da yawun gwamnan ya faɗi haka ne a gidan jaridar Channels TV yadda ta wallafa a jiya Juma'a 13 ga watan Satumban shekara ta 2024. Idris ya ce abin da ke faruwa a jihar Zamfara kowa ya sani, maƙarƙashiya ce da wasu ke yi. Kakakin gwamnan ya koka kan yadda aka mayar da rashin tsaro siyasa domin ɓata sunan gwamna Dauda Lawal Dare. Ya ce akwai wasu manyan mutane a sama da suke kawo tsaiko kan lamarin, kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya san da su. Ya ce akwai masu siyasantar da rashin tsaron jihar Zamfara, shugaban ƙasa ya san su, kuma haka zalika kowa ya san su. Suna yin haka ne saboda su ɓata sunan gwamnatin jihar Zamfara saboda wasu bukatunsu na siyasa. Kamar yadda ya bayyana kan cewa ba zai kira suna ba, amma ba su son kawo ƙarshen rashin tsaro saboda su ci gaba da zargin gwamnatin jihar domin su ga ya kawo ci gaba fiye, domin ba sa so ga ya kawo ci gaba fiye da nasu. Suleiman Idris ya ce da kaga wasikar da aka fitar kan zargin Dauda Lawal, kowa ya sani akwai maƙarƙashiya a cikin lamarin tsaron jihar ta Zamfara. Sojoji dai sun halaka kasuwar gumi dan bindigan ne wato Sububu kwana biyu bayan fitar da bidiyo yana kira ga sauran 'yan ta'adda a yankin. A bidiyon Sububu ya buƙata ta kai wa al'umma hare-hare, musamman ma Fulani, tare da mayar da hankali kan jami'an tsaro kawai. Inda dai bayanai sun ci gaba da fitowa game da mutuwar tsabibin dan bindigar nan Halilu Sububu da aka fi sani da Buzu. Kafin mutuwarsa a hannun dakarun sojojin ƙasar Najeriya, Halilu Sububu ya fitina al'ummar Zamfara da kuma jihohin da ke kewayenta. An dai harbe Sububu ne da wasu mayakansa a yayin da suka yi artabu da rundunar Operation Hadarin Daji da ke ƙoƙarin magance matsalar rashin tsaro a yankin. Wata majiya ta ce sojojin Najeriya sun hallaka ɗan ta'addan ne a wani kwanton ɓauna da aka yi masu a yankin Ƙwaren Kirya, 'yan ta'addan sun yi arangama da jami'an tsaro ne a wannan ƙauye da ke kan hanyar Mayanci zuwa garin Mafara da ke jihar ta Zamfara. Kamar da jami'an tsaron suka bayyana, sun ce mun fahimci 'yan bindigan suna ƙoƙarin tsallake wani kududdufi ne lokacin da dakarun da suka yi musu kwanton ɓauna suka ɗura musu, sai suka kashe Sububu da kuma mayakansa. Mun ji cewa baburan 'yan bindiga uku kacal suka tsira daga harin lokacin da aka yi arangamar. Jami'an tsaron dai sun ƙwace babura akalla sama da babura 40, haka zalika kuma sun ƙona wasu kayan tarin yaƙi, sannan kuma sun kwato wasu muggan makamai. Majiyar ta ce sojoji sun yi nasarar karɓe babura da makamai waɗanda fitinannen miyagun yayin da jama'a ke ta murna a Zamfara. Baya ga Buzu, wanda asalinsa mutumin Nijar ne da ya tare a Najeriya yana haƙar gwal a garin Bagega, ana sa ran cafke wato Bello Turji bayan kashe Sububun da aka yi. Tun a watan baya aka ji jami'an sojojin ƙasa suna cigiyar Halilu Buzu, kamar da Zaga Zola Makama ya bayyana lamarin da nakasu ga miyagu. Wanda dai halin da ake ciki dai, jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas yanzu dai abin da ya rage saura shi ma karan kansa wato ƙasar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla, kuma yana nan ba da jimawa ba shi ma dai zai shigo hannu. Kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana kan cewa tabbas suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su, domin dai wannan nasara daga Allahu subhanahu wata'ala suka samu, ba dabaran su ba ne. Sun san cewa tabbas su suna iya bakin ƙoƙarin su, kawai dai wani tseko suke samu. Amma kuma gashi da suka samu wa'annan bayanai, gashi sun tabbatar wa 'yan Najeriya cewa tabbas su fa dama umarni kawai suke jira da oda. Alhalin da ke ciki dai, dubbannin al'ummar jihar Zamfara ne dai suke cika da murna akan kashe wannan ƙasar goma dan bindigan wato Halilu Sububu, wanda ya ɗiba sama da shekaru kusan 13 yana harkan ta'addanci, wanda dai tun farko dai ya fara harkan ta'addanci ne na yin aron gaba da fararen mutane wato Turawa, daga bisani kuma ya koma yana harƙallar safaran gwalagwalai zuwa ƙasashen duniya. Da ƙarshe dai suka ƙara samun makamai suka siya bindigu lokacin da ya su Turji da kuma sauran wasu kasurguman 'yan bindiga da su Julu da su Damuna duk suna ƙanana suna zama a matsayin yaransa, wanda daga ƙarshe dai da aka tarwatsa daban da su Turji suke suka dawo su tare a ƙarƙashin shi Halilu Sububu, wanda dai shine dai ya koyar da su duk wani harkokin ta'addanci da kuma yadda suka fara yin garkuwa da mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗen fansa. Amma da farko dai su Sububu ba mutane suka fara kwamushewa ba, Turawa ne dai suka fara kwamushewa. Da ƙarshe kuma suka mai da abin ya zama ruwan dare gama gari, suka fara yin awon gaba da mutanen da ba su gani ba. Tun daga mutanen da suke kwamushewa suke samun kuɗi so kuma kwamushe ma kowa, ko da ko baka da kuɗi to fa dole sai dai a yi karo karo a kawo kuɗin domin a fanshe ka, matuƙar kana buƙatar ci gaba da rayuwa. Halin da ake ciki dai, Halilu Sububu dai ya ce gagarinku yana can yana girban abin da ya shuka. Amma kowa ya riga da ya san cewa tabbas kullum nafsin za'iqatul maut, hakika kowane mai rai a duniyar nan fa tabbas dole ne sai ya ɗanɗana mutuwa, ko da ko yana so ko da ko baya so. Dole watan wata rana dai dole sai an waye gari ba mutum, kamar dai yanzu yadda aka waye gari Halilu Sububu baya nan, kuma dubbannin al'umma ne ke ci gaba da yin farin ciki da kuma nuna jin daɗi tare da yin addu'ar Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, Allah ya ninka masa azabun da za a yi masa fiye da irin waɗanda ya yi wa al'umma lokacin da yake raye. Yanzu dai al'ummar jihar Zamfara dai da kuma jihar Sokoto da Naija da Katsina da Kaduna gaba ɗayansu dai sun ɗora da farin ciki, ba ma iya nan ba, hatta karan kansu al'ummar ƙasar can ƙasar ta Nijar su ma dai suna nan ne suna ci gaba da ƙara nuna farin cikin su da kuma godiya ga Subhanahu wata'ala da irin wannan gagarumin nasara da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sheƙe wannan kasurgumin ɗan bindiga da kuma mayakansa wato kwamandojinsa akalla mutum 38 da kuma jikkata wasu, yayin da dai gaba ɗayansu dai da iya babura uku kacal suka tsira, wanda kuma wasu su da dama sun tsira da harbin raunuka a jikinsu.